Barkanmu da katarin sake haɗuwa a cikin shirinmu na hantsi ka kanin labaran duniya. A Najeriya, kamfanin NNPCL ya fara sayan mai daga matatar Dangote don rarrabawa a sassan ƙasar. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar sun fara shirin kaddamar da fasfunansu a ƙoƙarin da suke na rabuwa da ECOWAS. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliya a tsakiyar Turai ya ƙaru. To ga labaran daki-daki. A Najeriya, motoci mallakin kamfanin NNPCL karin farko a jiya Lahadi sun fara jigilar man fetur daga matatar Dangote da ke birnin Lagos. Lamarin da ake ganin cewa zai iya kai ga wadata ƙasar da mai, wataƙila ma a rage tsadarsa. Shugaban ƙungiyar dillalan mai ko kuma na masu zaman kansu a Najeriya, wato IPMAN, Alhaji Abubakar Mai Gandi Ɗakin Gari, ya ce tabbas an fara ɗaukar man, amma suna jira domin sanin matsayinsu.
E, ko shakka babu NNPCL sun fara lodi a matatar Dangote, inda ya ba su farashi akan naira 766. Saboda haka yanzu haka suna nan suna lodin wannan kayayyaki domin gidajen mansu. Shi Dangote ya ce zai saida ma NNPCL. To mu ma za mu zo mu same shi sai mu ji mu ma meye matsayin mu. Amma dama ba NNPCL ɗin mai ɗin domin su raba muna kuma ba laifi ba ne, domin akwai kila wani tsari wanda gwamnati ta yi a kai wanda yake duk dai abin da ake ciki daga ƙarshe dai za mu fahimci cikakken bayani. Dama ita NNPCL ita ce kaɗai ke shigowa da mai daga waje. Idan ta shigo da shi lokacin sai ta raba ma independent petroleum marketers, MEMAN, DAPPMAN da ita kanta retail outlet. So yanzu ma abin da aka ce su kaɗai ne za a saida ma wannan PMS ɗin.
Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu, Alhaji Abubakar Mai Gandi Ɗakin Gari. Hukumar gyarar hali ta Najeriya ta tabbatar da cewa fursunoni 800 da watan 281 ne suka tsere biyo bayan ambaliyar da ta auku a jihar Borno, wadda ta lalata wani ɓangare na katangar gidan yarin. Hukumar ta ce ta tabbatar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da kakakinta Abubakar Umar ya fitar bayan da ta gudanar da aikin kwashe sauran fursunoni zuwa tudun mun tsira. Abubakar Umar ya ce hukumar na da bayanan waɗanda suka ɓacen. Tsaffin shugabannin Najeriya Olusegun Obasanjo, Janar Abdulsalam Abubakar da wasu manyan tsaffin hafsan sojoji sun ziyarci tsohon jagoran mulkin sojin ƙasar Janar Ibrahim Badamasi Babangida a gidansa da ke Tsauni a Minna ta jihar Neja. Obasanjo ya sauka a Minna tare da wasu mutane 10 kuma kai tsaye ya kama hanyar gidan Babangida. Wasu majiyoyi kusa da tsaffin shugabannin sun ce sun yi ganawa sirri wadda ba za ta rasa nasaba da halin da ƙasar ke ciki ba. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun bayyana aniyar kaddamar da sabon fasfo na ƙawancensu, kamar yadda jagoran gwamnatin sojin Mali Kanar Assimi Goita ya bayyana a jiya Lahadi. A inda ƙasashen ke watan da ke ƙarƙashin mulkin soji ke ƙoƙarin yaukaka dangantakarsu biyo bayan ficewa da suka yi daga ƙungiyar ECOWAS a ƙasashen yammacin Afirka. A shekarar ta gabata ce ƙasashen uku da ke yankin Sahel suka kafa ƙungiyar AES bayan da suka yanke hulɗa da ECOWAS, wadda suka zarga da kasancewa karen farautar Faransa. Ƙasar Mali ce za ta jagoranci wannan ƙawance mai yawan al'umma miliyan 72. Wasu fitattun mutane guda 30 da suka hada da Denis Mukwege da Wole Soyinka, waɗanda suka lashe kyautukan zaman lafiya ta Nobel, sun yi kira a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar watan Bazoum Muhammad, wanda sojin da suka ƙwace mulki a Nijar ke ci gaba da yin garkuwa da shi. Mutanen da suka mika kira na ganin Bazoum Muhammad da matarsa Hadiza a matsayin watan an sake su, watan sun a matsayin ana tsare da su ne ba bisa ka'ida ba. An haka suna cewa a watan a sake su. Tun a watan Yulin 2023, lokacin da Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi mulki da ƙarfin tuwo, Bazoum da mai ɗakin sa suke ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin kulawar sojoji a cikin mummunan yanayi, tare da hana shi ganawa da duk wani mutum daga waje. Mazauna garin Jibo na lardin Soum a Burkina Faso sun gudanar da zanga-zanga a jiya Lahadi don neman a inganta musu tsaro biyo bayan mummunan harin ta'addanci da aka kai garin.
Mata, maza da yara ne suka bazama kan titunan garin a matsayin martani ga kutsen da 'yan bindiga suke yi a garin a watan suka yi a garin a makon da ya gabata, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane uku waɗanda 'yan ta'addan suka yi wa yankan rago. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. 'Yan sandan Morocco sun kori watan sun kora ɗaruruwar bakin haure da suka yi yunkurin shiga yankin Ceuta na ƙasar Spain a jiya Lahadi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Faransa ya ruwaito. Yankin Ceuta da Melilla waɗanda ke gabar tekun Mediterranean ta arewacin nahiyar Afirka su kasance kafa ta bakin haure ko kuma da bakin haure ke amfani da ita wajen shiga Turai, kasancewarsu yankunan Turai da ke da iyaka da watan ta kasa da nahiyar Afirka. Ɗaruruwan mutane da suka haɗa da 'yan asalin Morocco da wasu bakin haure da sauran watan daga sauran sassan Afirka sun kutsa ta ƙauyen Fnidek wanda ke kusa da Ceuta kafin daga bisani 'yan sandan Morocco su kora su, a cewar wani ɗan jarida mai ɗaukar hoto na kamfanin dillancin labaran Faransa. Mahukunta a ƙasar Comoros sun ce shugaba Azali Assoumani ya fita daga cikin yanayi na haɗari bayan da wani matashi ɗan sanda mai shekaru 24 ya daba masa wuƙa. Harin ya auku ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 11 na safe agogon GMT a garin Salimani Standra da ke arewacin babban birnin ƙasar Moroni, inda yake halartar jana'izar wani shehin malamin addinin Islama. A wani taron manema labarai, ministan makamashi na ƙasar Abubakar Said Ali ya ce shugaban baya cikin wani ƙalubale na rashin lafiya bayan ɗinki da aka masa inda wukar ta same shi. To sai dai rahotanni sun ce an samu matashi da ya kai wa shugaba Assoumani hari a watan a mace a inda ake tsare da shi. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane bakwai ne suka mutu sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu a tsakiya da kuma gabashin Turai, wadda ta haddasa ambaliya a ƙasashen Austria, Hungary, Romania, Slovakia da kuma Jamhuriyar Czech. Sakamakon ambaliyar an samu kwashe dubban mutane a faɗin sassan da ibtila'in ya shafa sanadiyar tumbatsar koguna da kwararar ruwa cikin garuruwa. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun daga ranar Alhamis ƙasashen Austria da Jamhuriyar Czech da Hungary da Romania da Slovakia suka yi ta fama da iska da ruwan sama da ba saba ganin irinsa ba. Ruwan saman dai ya mamaye tituna da daukacin unguwanni a wasu wuraren, yayin da ya daƙile zirga-zirgar jama'a da kuma katse wutar lantarki a wasu sassan. Kafin a fuskanci wannan iftila'i dai a waɗannan yankuna a Turai, an ci karo da matsalar dusar kankara a yankin Tyrol na ƙasar Austria wacce ta kai tsawon mita 3, a yayin da yanayin zafi ya ƙazanta wadda ma'auni ya nuna ya kai digiri 30 a ma'aunin Celsius a makon da ya gabata. Sannan a ƙasar Romania kuma jami'ai sun bayyana cewa sama da gidaje 5,000 da mutane 15,000 ne iftila'in ya shafa, sa'ad da shugaban Romania Klaus Iohannis a ranar Lahadi da ta gabata ya bayyana cewa yankin na ci gaba da fuskantar illolin da sakamakon sauyin yanayi ke haifarwa wadda ke karuwa a nahiyar ta Turai.
Wani makami mai linzami da mayaƙan Huti na Yemen masu goyon bayan Hamas suka harba ya fada tsakiyar Isra'ila a jiya Lahadi. Lamari na ba sabon ban wanda ko da yake bai ritsa da kowa ba ya ta'azzara tankiya a yankin kusan shekara guda da fara yaƙin Gaza. Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce ƙungiyar Huti wanda Iran ke marawa baya za ta ɗanɗana kudatta akan wannan hari, wanda ya haddasa barna a birnin Tel Aviv, cibiyar kasuwanci ta Isra'ila. Ƙungiyar Hamas wadda ta kai hari cikin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban bara ta dinjina wa Huti saboda wannan hari, tana mai shan alwashin cewa Isra'ila ba za ta samu tsaro ba har sai ta daina kai munanan hare-hare yankin zirin Gaza. Hukumar tsaro ta farin kaya a Amurka FBI ta ce tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Republican Donald Trump na cikin ƙoshin lafiya bayan da ta ce an yi yunkurin kashe shi a wani hari da aka kai masa a filin wasan ƙwallon gora na Trump Golf Course da ke jihar Florida a jiya Lahadi. A cewar hukumar ta FBI, bayan harba bindigar da maharin ya yi, ya yadda ta kuma ya hau mota da nufin ya tsere daga wajen.
To labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. To yanzu lokaci ne labarin wasanni. Ka misali, barka da zuwa.
To barka ka dai, Michael Na sake dawowa.
Ka sake tahowa ne.
To kamar yadda aka sani dai, ɗazu mun faro labari akan tuhumar da za a fara ta Manchester City a yau, inda ake zarginta da aikata laifuka har 115 game da abin da ya shafi amfani da kuɗin da suka wuce ka'ida a gasar Premier League ɗin Ingila. To a yau dai za a fara wannan tuhuma, kuma ana ganin cewa wannan bincike za a faro shi ne tun daga tsakanin shekarar 2009 zuwa shekarar 2018. A wannan tsakani ne aka aikata waɗannan laifuka wanda ake tunanin ita Manchester City ta aikata. To kuma al'amarin da yana da sarƙaƙiya sosai, domin ita Manchester City tuni dama ta yi fatali da waɗannan zargin da ake mata, inda ta ce dukkanin babu wasu hujjoji gamsassu da ke tabbatar da ta aikata waɗannan laifukan da ake zarginta a kai. To an jima shi mai horas da ita tawagar ta Manchester City, Pep Guardiola, yana cewa ƙarshen tuka-tuka tik da yau dai rana ce ta ƙarshe da za a fara wannan tuhuma, kuma gaskiya za ta yi halinta game da wannan zargi da ake wa Manchester City. To Michael, kamar da ka sani dai, a cikin tuhumar da ake mata akwai yin amfani fiye da ka'ida wajen cinikayyar 'yan wasa a wannan tsakani, kuma akwai wasu abubuwa na dai rashin bayyana
abubuwa. Kasan ana cewa kuɗin da suka samu daga ainihin hada-hadar 'yan wasa ya kamata su kashe wajen sayan 'yan wasa, ba a ɗauko kuɗi daga
wasu waje ba. To a gafarce ni. To a tsakanin wannan ritsi dai Manchester City ta samu nasarar lashe har kofin Premier League takwas a wannan zargi da a lokacin wannan zargi da ake mata. Akwai ma kofin ƙalubale da kuma har na zakarin Turai duka ta samu nasarar lashe. To za mu jira mu ga yadda wannan tuhuma za ta kasance, wanda za a kwashe tsawon watanni 3 ana yi.
Watan idan ma da wani hukunci sai kaka mai zuwa kenan.
Yauwa, za mu ga yadda za a ɗauka. Kasan ita dai ga hukumar kula da gasar Premier League ɗin Ingila, a duk lokacin da ta sama wata ƙungiya da irin wannan laifi, ana cire masa maki ne a matsayin hukunci na horo da aka yi masa akai. Dan a baya bayan nan ban manta ba, hakan ta faru da Everton a kakar da ta gabata, wanda hakan ya sanya ta ta faɗa ajin 'yan dagaji, da kyar ta samu ta tsaya a gasar Premier League din. To a gurguje bari mu duba yadda sakamakon wasannin Premier League suka kaya a wannan makon, ƙarshen makon da ya gabata kenan. Southampton dai ta sha kashi ne a gida a hannun Manchester United da ci 3-0, inda za a iya cewa wani abu ba sabon ba, Manchester United din ta farfaɗo a wannan karan ta samu nasara. Brighton kuma da Ipswich Town sun tashi babu ci, sai Crystal Palace da Leicester City aka tashi 2-2. Fulham da West Ham United 1-1 suka tashi. Liverpool ita ma ta sha kashi ne a hannun Nottingham Forest da ci 1 mai ban haushi. Manchester City kuwa ta lallasa Brighton, wato Brentford, da ci 2-1. Aston Villa da Everton din ce ta sha kashi da ci 1 da ci 3-2, sai Bournemouth da Chelsea, Chelsea ta samu nasara da ci 1 mai ban haushi.
To mun gode ƙwarai da gaske ka misali.
Wasu daga cikin labaran da kuka ji karantawa ko sauraro a shafinmu na intanet. Kifewar kwale-kwale ya kashe mutane akalla 40 a yankin Gumi a jihar Zamfara. Hukumar kula da gidajen yari a Najeriya ta tabbatar da ficewar fursunoni 274 daga gidan yarin Maiduguri sakamakon ambaliyar ruwa da ta afkawa jihar. Yayin da a Najeriya a jiya Lahadi tacaccen man fetur na Dangote ya shiga gidajen mai mallakin NNPCL. Mazauna garin Jibo a arewacin Burkina Faso su yi zanga-zanga yin alawade da kasa ceto su daga mamaye 'yan ta'adda. A Turai kuwa ambaliyar ruwa na ci gaba da ta'annati a ƙasashen tsakiya da kuma na gabashin nahiyar. Shirin duniyar wasanmu na yau ya yi dubi ne kan kuma bayan da Najeriya ta samu ta fuskar wasanni a bana.
Wanda ya ga zai yi azumi dan murna ya yi azumi, wanda ya ga zai tara jama'a gaya masa ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayensa, to wannan duka yayi. Amma abin da ake nufi shine kar watan ya fito ya ɓace kai baka ji komai a zuciyanka ba.
Bayani kenan dangane da mauludin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku iya samun cikakkiyar hira a shafinmu na sada zumunta kan dalilan musulmi na gudanar da bikin. Ku Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na RFI domin samun ƙayatattu da kuma sahihan labarai daga sassa daban-daban na duniya. Ku bibi RFI Hausa, ku more.
To a ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na Radio France International ga shirinmu na gaba.
RFI.
To sai mu je ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don an karar da mahukunta da nufin ɗaukar matakan gyara. A wannan mako shirin ya mayar da hankali game da cuta ko kuma larurar katsewar laka, wato spinal cord injury, larurar da a baya-bayan nan alkalma ke nuna yawaitar masu fama da ita a sassan Najeriya, walau sakamakon haɗarin mota ko rikici da ma sauran dalilai. Yayin bikin ranar wayar da kai game da larurar ta katsewar laka da ke gudana a kowane wata na Satumba, a wannan karan an yi wa ranar take da kawar da tarzoma a matsayin hanyar kawar da katsewar laka. Masana sun ce baya ga haɗuran mota, hanyoyi da dama na haddasa wannan larura ta laka. Dr. Yusuf Abdi Misau ƙwararre ne a fannin gaɓoɓin jikin ɗan adam, ya yi ƙarin haske kan dalilan da ke haddasa matsalar ta katsewar laka.
A taƙaice.